Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar gata ce. Babi na huɗu. Tun da Zizi ta cika shekara 1 da watanni 5 a duniya Mama ta soma zancen yaye ta, amman ina Baba ya hana wai sam sai Zizi ta ƙara watanni 3 ko 4 kamar yacce Musulunci ya tanadar, sannan zai yarda a yaye ta. Haba Alhaji, don Allah yarinyar nan dai ta yi wayo, ko a yanzu aka yaye ta ba a cuce ta ba, ai ko a Musulunci ma cewa aka yi 18 zuwa 20, ba a ce lallai sai yaro ya cika wata 20 ba, tukunna kuma, yarinyar nan watanta 17, meye marabar 17 da 18? Baba da ya yi shiru yana sauraron ta tunda ta fara wannan zuba ya ce, "Ki faɗi ko ma mene ne Hafsa, kin ga dama ki yi ta bayani daga nan har gobe, amma dai wallahi sai yarinyar nan ta cika watanni 20 ɗin nan ki yaye ta." Ya yi maganar tare da miƙewa da Zainab a hannunsa. "Ai sai dai in kai za ka ci gaba da shayar da ita. Yarinya ga ta doguwa ina ma a ce wacce ba ta girma ba ne ba. Ni wallahi har kunyar cire ta nake cikin jama'a zan shayar da ita. Mutane sai gani suke kamar ma ta yi girma a shayar da ita, saboda tsawonta." Au, yanzu Hafsa sabida bakin jama'a kike son tauye wa Zainab haƙƙinta? Da kyau, ban yarda ki sake fita gidan suna ko biki ba, har sai in kin yaye Zainab. Kuma ki shirya nan da anjima zan kawo ta, ki ba ta mama sai ta ƙoshi sannan ki yi wani harkar gaban naki. Bai jira me mama za ta sake cewa ba ya yi tafiyarsa. An yi haka da kwana 3 tafiya ya taso wa Baba. Za su je Lagos saro laces da zannuwa da sauran abubuwa. Ranar Asabar tafiyar ta kama. Duk iyalan nasa suna a garage suna jiran ya shiga mota su mai Allah ya tsare. Amma ina, sai ya kama hanyar zuwa mota ya dawo ya karɓi Zainab. Ita ma da ta gane tafiya zai yi sai kuka take tana "Baba", duk jikinsa ya bi ya mutu. Sai ji yake yi kamar ya fasa tafiyar. Da an yaye ta da ya yi tafiyar da ita. Da ƙyar ya iya shiga mota ya rufe gilas ɗin ƙasa yana kallon yacce Zainab ke ta kuka hannun Mama. To ki lallashe ta mana Hafsa. Alhaji wani irin lallashi ne ban ma yarinyar nan ba. Ai in ba wai tafiya ka yi ba ba za ta bar kukan ba. Zainab ɗita ki yi haƙuri kin ji, ba zan daɗe ba zan dawo. Cikin kuka take ta faɗin "Baba, Baba, Baba." To wallahi Hafsa sauran bayan tafiya na ki yaye Zainab ki jira ki ga abin da zan miki. Shiru tai bata ce komai ba. Da ke fa nake magana. Yanzu Alhaji na ce wani abu ne? Allah ya dawo da kai lafiya. Amin. Kuma kar ki bar ta da yunwa. Ibrahim, Maryam na bar Zizi a kulawarku. In wani abu ya same ta ban yafe ba. To Baba. Allah ya kare hanya, ya dawo da kai lafiya. Yaran suka faɗi a tare. 500-500 ya bi su da shi sannan ya tada mota. Nan fa Zainab ta fara sabon kuka a haka Mama ta yi ciki da ita. Yau Baba ya tafi washegari Mama ta yaye Zainab. Yarinya da ta saba kowane minti shan nono kam sai ji take duniyar ma gaba ɗaya ba daɗi. Tana ta kuka, "Mama, mama." Ina sai dai Mama ta ɗau abinci ta ba ta. Haka za ta ƙi ci. Da yamma Mama ta aika Ibrahim kasuwa ya siyo Cerelac aka fara ba wa Zainab. Sam ta ƙi sha, ita wai sai Mama. Sai da yunwa ya ci ƙaniyarta ta amince ta sha Cerelac ɗin na yini 2. Zizi ta saba da shi. Sai dai still wani lokacin za ta yi ta kuka "Mama" ko ta yi ta sa hannunta cikin kayan Mama. Amma hakan bai sa Mama ta cire ta ba. Baba kuwa tun tafiyarsa kullum sai ya yi bidiyo call ya sa a haɗa sa da Zainab, ya ta yi mata wasa tana dariya. Sati ɗaya cir Baba ya yi kamar yacce Mama ta yi addu'a, don kuwa in har a ce kafin sati ya dawo tsaf zai ce bai ji abinsa ba sai an mayar wa Zainab nono. Amma yanzu da ya kai sati Zainab da kanta ta manta da nonon. Pounded yam da miyar egusi mai rai da lafiya Mama ta shirya wa Baba, sannan duk suka yi wanka suka shirya tsaf. Bayan kintsa gidan da suka yi sannan suka fara zaman jiran shigowar Baba. Da misalin ƙarfe 5:14 Baba ya shigo Bauchi, sai da ya tsaya a Bauchi Club ya siyo musu gashi, sannan ya ƙarasa gida. Duk sun yi murnar dawowarsa, tare da mai sannu da zuwa. Sannan suka soma shiga da kayayyakin ciki. Shi dai Baba Zainab ya amshe ta yana ta yi mata wasa sosai ita ma ta ji daɗin dawowar babanta. Zaune suke duka a falo sai cin tsire suke, suna sipping Maltina. Hankalin kowa na a yi a gama a buɗe kaya. Baba da ke tauna naman yana ba wa Zainab ya ga alamar kamar yunwa take ji, don yacce take ta ci har in bai sa mata da wuri ba ta soma kuka. Hafsa anya ko yarinyar nan ba yunwa take ji ba? Yaushe ne ta sha Cerelac nata? Ta yi maganar ba tare da ta san yadda ta yi ba. Dawo baya me kika ce?
Baba ya yi maganar cike da ƙin gasgata abin da kunnensa suka jiye mai. Nan fa Mama ta shiga kame-kame ta yi tsit, ta kasa cewa komai. Da ke fa nake Hafsa. Me kika ce? Alhaji. Ta kasa ƙarasa maganar. Yaye ta kika yi ko? Shiru. Na ce yaye ta kika yi ko? Ya yi maganar cikin sautin tsawar da ya sa Zainab cusa kanta jikinsa. Wai me ya sa ba za a taɓa gaya miki magana ki ji ba ne iye? Me na gaya miki kafin na yi tafiyar? Kin san ko gun Allah kina da laifi ko? Alhaji ka yi haƙuri. Bai sake cewa komai ba ya miƙe ya bar musu wajen. Nan su Maryam duka suka dawo da kallonsu kan Mama. Ibrahim ya ce, wallahi Mama da baki yaye wannan Zainab ɗin ba, a banza yanzu ran Baba ya ɓaci, don tsarabar da ya kawo mana ma sai ya fasa badawa. Ɗan banza, abin da ke damun ka kenan ko? Nan ita ma Mama ta miƙe ta bi sahun Baba. Ɗakinta ta fara dubawa ba ta gansa ba, hakan ya sa ta nufi ɗakinsa darat. Ƙofar ta samu a rufe ta yi nokin shiru. Baban da ke zaune bakin gado yana ba wa Zainab bobo bai amsa nokin nata ba. Baban Zainab na shigo? Ba ta jira amsarsa ba ta buɗe ƙofar ta shige. Ko ɗago kai ya kalle ta bai yi ba sai feeding Zainab da yake yi. A hankali ta zo ta zauna gefensa a bakin gadon tana kallon yacce Zainab ke ta shan bobon. Sai kuma ta ba ta tausayi ta ji da ma ba ta yaye tan ba. Baban Zainab ka yi haƙuri na yi laifi. Kamar wanda ba zai yi magana ba ya ce, ita ya kamata ki baiwa haƙuri ba ni ba. Ya yi maganar ba tare da ya ɗaga kai ya kalle ta ba. Daga nan Mama ba ta sake faɗin komi ba, sai da Zainab ta shanye bobon sannan ta miƙa hannu ta ɗago ta daga cinyar Baba, ta aza ta kan nata. Hannu ta sa ta ciro mamanta ta gwada kai wa Zainab. Duk Baba na kallon ta bai ce ko uffam ba. Sai dai abin mamaki ko kallon nonon Zainab ba ta son yi, hasali ma kuka ma ta soma. Kai Baba ya kaɗa ya ce, tsami kika rinƙa shafa wa bakin nonon sai da kika kori hankalinta daga kai, ko ba haka ba? Shiru Mama ta yi duk kunya ya bi ya kama ta. Ko ba haka ba? Ya sake tambayar ta. A hankali ta gyaɗa kai. Kin kyauta sosai. Ba ni 'yata. Ya miƙa hannu ya amshe Zainab. Alhaji na fa baka haƙuri. Dukkanmu mutane ne muna yin kuskure. Wallahi da za ta kama maman yanzu na yarda zan ci gaba da shayar da ita. Sai lokacin da ka yarda a yaye ta, ka yi haƙuri ka ji. Yaushe kika yaye ta? Can ƙasa-ƙasa ta ce washegarin tafiyarka. Hmm. Kin kyauta Hafsa. Haƙuri Mama ta yi ta bashi da ƙyar ta samu ta shawo kansa ya haƙura. Bayan sallar magariba duk ya tara yaran a falon ya ciro wa kowa tsarabarsa. Ibrahim da Umar English wears ne da T-shirt set biyar-biyar. Maryam laces uku masu tsadar gaske da atamfofi super biyu. Sai Yasmin laces biyu da 'yar kanti masu kyau guda uku. Mama kuma laces biyar da atamfofi super biyu. Sai Yasmin laces biyu da 'yar kanti masu kyau guda uku. Mama kuma laces biyar. Uwa uba Zainab wanda suke nan fiye a ƙirga. Wato duk wani abun da Zainab take so shi ake mata a gidan, sai dai in Baba bai gida. Yarinya tana girma tana daɗa kyau da kuma daɗa kama da mahaifiyarta. Cikin ikon Allah, Zainab ta kai har shekara 2 da watanni 10 a duniya. Baki ya nuna ras sai aukin surutu da kuma rashin ji da ɓarna. Sai dai duk laifin da ta yi komin girmansa Baba bai bari ko tsawa a yi mata, balle wai a yi mata duka. Ko da wasa, ba wanda ya taɓa ɗaga hannu ya daki Zainab, hatta Mama da kanta. Yau ranar ta kasance Sunday, tun ƙarfe 7 Zainab ta tashi ta ɗago babban teddy bear nata, sannan ta sauko daga kan gadonta. Fuskar Mama da Baba ta leƙa ta ga duk bacci suke yi, sannan a hankali ta fice daga ɗakin ta sake ja musu ƙofar. Ɗakin su Maryam ta nufa ta buɗe ta tarar da su, su ma suna ta barci. Kan gadon nasu ta ɗale ta fara tsalle-tsalle a kai, ba don komi ba don kawai ta tada su. Cikin barci Maryam ta soma magana, tun ba ta buɗe ido ba ta san waye da ɗanyen aiki haka. Zainab don Allah ki yi wa Allah ki yi haƙuri ki koma ɗakinku, Baba na kiran ki. Ƙaryanki ne, Baba na bacci yake yi. To mu ma ki bar mu mana mu yi barcin. O'o, ku tashi zan sha tea. Fi sabilillahi Zainab sau nawa kike shan tea a rana? Ki bari sai an jima. O'o ni yanzu nake so. Ta ci gaba da tsalle a kan gado. A fusace Maryam ta miƙe ta galla mata wani mugun harara. Ai ko Zainab don munafurci ta sa kuka, sai ka ce dukanta aka yi. Yasmin da ƙaran kukan Zainab ya tada ta ta ce, Adda Maryam kin shiga uku me kika yi mata? Ki bar munafuka ko taɓa ta ban yi ba. Zainab dawo, cewar Yasmin. Kafaɗa Zainab da ke bakin ƙofa tana ƙoƙarin buɗewa ta buga da nufin a'a. Sai na faɗa wa Baba.
A'a Zainab ta ki yi haƙuri kar ki je, zo abinki kin ji, cewar Yasmin. Ki bar ta ta je in ta fasa, ai in ta ga ana tsoron ta kai ƙarar mutum ne take jin daɗi, yake kuma sake ba ta garaɓasar ci gaba da yin hakan. Ki je ba wanda ya riƙe miki ƙafa. Maryam na kaiwa nan ta juya musu baya, tare da rufe fuskarta da bargo, ta ci gaba da kwanciyarta. Zizi na barin ɗakin ta sa sabon kuka, a haka har ta isa ɗakin su Mama, ta hau jijjiga Baba. Jin kukanta take ya tashi ya zauna. Ya haka Zainab, ke da waye? Ya aza ta kan cinyarsa, cike da shagwaɓa kan yacce ta saba ta ce, Adda Maryam. Ai kamar na sani, mu je mu same ta. Bangin ƙofar ɗakin su Maryam ya yi, firgigit suka miƙe zaune dukansu. Me kika yi mata? Ya yi tambayar wa Maryam yana mai hararta. Ni fa ba abin da na yi mata. Ta zo muna barci tana mana tsalle-tsalle kan gado. Shi ne na ce ta bari take wannan kukan. La Baba, wallahi ƙaryarta ne, mari na ta yi. A zuciyarki Zainab? Ni? Maryam ta nuna kanta. Yaushe ma na ga zuciyar naki balle in mare ki? I, a zuciyana. Zainab ta kuma jaddada mata. Sannu ko ƙanwata. Baba ya shafa kan Zainab, yi haƙuri. Sannan ya dawo da kallonsa kan Maryam. Allah Maryam ki kiyaye ni, in sake jin kin taɓa yarinyar nan ki gani. Ke shi kenan kullum kina cikin bin gindin yarinya kina sa ta kuka sai ka ce ba babba ba. To wannan ya zama na ƙarshe da zan yi miki warning a kanta. Allah sarki. Rufe min baki. Ya yi saurin katse ta. Shi kenan Zainab? Kai ta gyaɗa a shagwaɓance sannan ta ce, zan sha tea. Tea ko a dafa miki indomi, kina jin yunwa ne? Ya matsa cikinta yana mata cakulkuli, nan ta hau dariya. I, ta ba sa amsa. Oya Maryam, miƙe ki je ki dafa mata indomi da ƙwanta guda biyu a kai. Kafin nan Yasmin ki je ki haɗa mata tea. Sauran ki ɗibar mata madara ki sha kuma. Kamar wacce za ta yi kuka Maryam ta ce, wallahi Baba ko an dafa mata indomin ba ci take ba. Haka jiya ma ƙarshenta zubarwa aka yi kawai nan ta sa mutum aiki ne. To ina ruwanki? Ai ba ke kike siya ba. Shegen rashin son aiki, maza tashi. Idan ya so idan kuka gama sai ku koma barcin. Ku tashi mana. A sanyaye suka miƙe suka nufi bayi don wanke bakinsu. Tea ta mai kauri Yasmin ta kawo mata, tana zaune kan dining table nata da chair ta shanye tas. A rayuwa Zainab akwai son tea. Bayan minti 25 Maryam da ke ta kumbure-kumbure har yanzu ta kawo wa Zainab abinci. Kamar yadda ta yi tsammani Zainab ta jagula abincin kaɗan ta ƙara gaba abinta. Ƙarfe 9:30 su Mama na a kicin suna haɗa breakfast. Bayan Yasmin ta yi wa Zainab wanka, ta saci jiki ta yi ɗakin su Maryam. Daidai gaban dressing mirror ta tsaya ta fara bi ta kan cosmetic ɗin tana sauke su, ita a dole tana kwalliya. Kaca-kaca ta yi da kayan kwalliyar, da ta kama sharpening eye pencil sai da ta ga ƙarshen shi. Da ta waina jan-baki sai da ya karye. Eyeliner ta buɗe ta zana a saman girarta, saura ta zubar a ƙasa. Komi sai da ta ɓata. Sannan ta yi musu wanka da turare. Daidai ta zo fitowa kenan ta yi kicibis da Maryam da ke shigowa. Hannu bibbiyu Maryam ta aza kan bakinta da ta ga fuskar Zainab. Ki matsa min in wuce, cewar Zainab, tana ƙoƙarin kare fuskarta. Da kayan kwalliyar wa kika yi? Ba ta ƙare maganar ba idanuwanta suka sauka kan ta'addancin da Zainab ta yi musu da kayan kwalliya. Binciko ta ta yi da hannu ta kai ta gaban mirror. Meye amfanin haka? Ban hana ki taɓa min kayan kwalliya ba? Ganin haka Zainab ta sa ihu. Wane ana cire mata rai. Baba da Mama ne suka shigo a tare, a cewarsu ma ko Zizi ta faɗi ne? Zizi na ganin Baba ta ruga a guje wajensa ya ɗaga ta sama. Baba ka ga Adda Maryam ko? Meye haka a fuskarki Zainab? Mama ta tambaya. Mama dubi fa, kalli abin da ta min da kayan kwalliya. Komi sai da ta ɓata kuma da gangan take yi. Ta ya za ki ce da gangan, cewar Baba. Ba ki ga yarinya ce ba? A ganinki in ta san hakan ba daidai ba ne za ta yi ne? Amma fa Baba, wannan fa ba shi ne lokacin farko ba. Kwanaki da ta yi sai da na yi mata magana. Ta yi maganar idanuwanta na cikowa da hawaye. To Maryam ke ma sai da na faɗa miki, ki riƙa sa kayan kwalliyar naki cikin wardrobe kina rufewa, a can Zainab ba za ta iya taɓawa ba. A to.
In har da gaske kike, kuma me kika yi ma Zainab take ihu? Duka na tayi a zuciya na. A zuciyanki ko yi haƙuri. Wallahi Maryam ki kiyaye ni. Sau biyu nake miki magana kenan, yau na uku. Alhaji amman Zainab ma ka yi mata magana ta riƙe ɓarna. Ko jiya a Islamiyya sai da ta yage wa wata littafi. Lokacinta ne, ba maganar da zan yi mata. Ke Allah kaɗai ya san kalar ɓarnar da kika yi ke ma. Yana kaiwa nan ya fice. Ƙarasawa Mama ta yi kusa da Maryam da har ta fara kuka, tana ba ta haƙuri. Haka sai da Mama ta ba ta 2,000 ta yi shiru. Su Baba suna zaune a tsakar gida da Zizinsa sai hayewa jikinsa take, tana wasa wane ɗan biri. Ibrahim ne ya dawo daga yawonsa, da wayansa riƙe a hannunsa ya ba shi full attention nasa. A haka har ya ƙarasa ɗaki. Zainab na ganin shigewarsa ta taso daga jikin Baba, ta bi bayansa. Zaune ta tarar da shi kan couch da ke ɗakinsu. A hankali ta je ta zauna gefensa. Ko uffam bai ce mata ba, sai chatting nasa yake yana murmusawa lokaci zuwa lokaci. Da Zainab ta ɗan yi observing nasa sai ta gane chatting yake a WhatsApp. "Ya Ibrahim," ta ce da shi. "Ya aka yi Zainab?" "Ya Ibrahim zan yi game." "A'a Zainab, ni gaskiya ba za ki kashe min batiri ba, duk games ɗin ma gogewa zan yi." Ba tare da ta ce mai komai ba ta miƙe ta kama tafiya. "Ƙara na za ki kai gun Baba ko? Zo in sa miki to." Ko ta kansa ba ta bi ba ta je ta samu Baba, ta fara kuka. "Wa ya taɓa min ƙanwa?" "Ya Ibrahim ne." "Me ya yi miki shi kuma?" "Ya ƙi bani wayar shi na yi game." "Ibrahim, Ibrahim." "Na'am Baba," ya amsa tare da goge dukka games na wayar nasa, sannan ya fito. "Ga ni Baba," ya durƙusa gefe guda. "Ina wayar naka? Ba ta ta yi game ɗin." "Baba ni fa ba game a wayana." "Ka goge kenan?" Kafin Ibrahim ya amsa Zizi ta ce, "I Baba ya ce min zai yi goge." "Ni? Yaushe na ce miki haka Zainab?" "A'a bar shi Zainab, je ki amso wayar nasa." "Baba me za ka min da waya?" "Downloading mata zan yi, ba ka iya gogewa ba? In na sake installing sai ka sake gogewa. Kai ne da asarar data, don ba shi zai hana ni next in ka goge na kuma downloading ba. Amso min wayar Zainab." "Baba in na fita anjima zan tura a wayan friend ɗina." "Wallahi ba ni da data, ni ma managing nake yi." "Wannan kuma damuwarka. Amso min Zainab." Haka Ibrahim na ji yana gani Baba ya shiga Play Store. "Wani game kike so ƙanwata?" "Subway da Princess Saloon." "Zizi har biyu?" "Baba wallahi data na zai ƙare." Banza da shi Baba ya yi ya ma Zizi downloading duka, sannan ta fara playing. "Ka je in ta gama za ta kawo maka wayar." Kamar wanda zai yi kuka Ibrahim ya kalli Baba, sannan Zizin da ke ta game nata ya miƙe ya bar gidan gaba ɗaya. Game Zizi ta yi ta yi kamar ba gobe, don kanta ta gaji da bugawa, ta shiga photo ta yi ta kallon pictures, saura kuma ta riƙa goge su. A taƙaice sai da ta yi mai battery low wayar ta mutu gaba ɗaya, sannan ta kai mai wayar. A lokacin yana zaune a falo a site nasu, yana assignment nasa na technical drawing. "Yaya Ibrahim ga wayarka," ta faɗi tare da ajiye mai a gefensa. Ko kallonta bai yi ba ya ci gaba da abin da yake. Can ta ce, "Yaya Ibrahim zane kake yi?" Nan ma ko uffam bai ce mata ba. Feeding bottle nata da ke rataye a wuyanta wanda tea ne haɗe ciki ta ɗaga za ta buɗe don sha. A garin haka tea da yake ciki ya zube kan zanen Ibrahim. "Shi kenan ai kin huta yanzu. Tashi ki fice min daga nan," ya daka mata tsawa. Lamo ta yi tana kallonsa a yayin da hawaye ke ciko mata ido. "Ba za ki fita ba ne? A ce mutum kullum sai abin da ba a so yake yi. Fice min, in ya so in baban naki ya dawo ki faɗa mai. Fita!" Kuka ta soma ba makawa, amma ko a jikinsa. Kamar ƙiftawar ido ya fizgo ta da hannu ya dire ta bakin ƙofar, tare da rufewa har da kwaɗo. Kuka Zainab ta riƙa yi wajen haka don kanta ta yi shiru, sabida Baba ya fita bai gida. Mama kuwa na can ɗakinta tana kwance. Maryam da ke tsakar gida ko a kwalar rigarta, ta lallashe ta daman a cike take da ita, sabida abin da ta yi ma kayan kwalliyarta. Tun da ta gama kukan ta ƙarasa wajen gareji inda take jin hayaniyar su Umar. Zaune ta tarar da su yana ma Yasmin homework. Waje ta nema ta zauna kusa da su ita ma sannan ta ce, "Yaya Umar me kuke yi?" Kamar wanda ba zai amsa ta ba ya ce, "Homework." "Yaya Umar, paper ne kuka dafa?" "Eh da Allah shegen tambayoyi sai ka ce 'yar jarida. Kin ga ba za ki iya yin shiru ba?
Ki bar gurin nan. Daga nan Zainab bata sake cewa komai ba, sai da duk abin da suke tana observing nasu. To masu saurare.